أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. وبعد، أيها الإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلامية وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu a Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu a Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, ine mana barka da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi a qadrihi wa miqdaril azim. A ƴan uwa, kamar yadda kuke ganin title na wannan karatu, wato raddi ne zuwa ga wani mara kunya, wani wato cikakken jahili, shine Bin Alƙasim, wani ɗan Abuja. Raddi ne zuwa gare shi. Wato wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba alfahari nake ba. Ko littafin Ibnu Taymiyya na ɗauka, wallahi sai na ga jahilcinsa ya bayyana ƙuru-ƙuru. To barantana almajiransa. Zaka ga mutum wai ana kiransa dakta, dakta. Daktan nan fa ba fa matsala ce ta abin da ya shafi karatu na syllable ba. Malam, karatu yana soro. Ka je ka zauna a karanta ma littafi min gilafin ila gilafin, min bidaya ila nihaya. Wannan shine karatu. Amma karatun hand out da ba mu je mun yi ba, da sai a ɓoye mana, babu wani encryption da za a yi mana. To don haka wannan yaro ya yi wani irin ganganci, ya yi wani irin ganganci, domin abin da na fahimta, to karo da Allah akwai wuya, ba daɗi. Yaron nan ya yi ƙoƙarin kuskurantar da Farfesa Ibrahim a Makari akan wani abu da ya faru, wanda wannan abin da ya faru, wato yaron nan a littafin Ibn Taymiyyah da littafin Shehu Usman bin Fodiyo da ya ɗauka ya yi wa Prof. Ibrahim Makari raddi, da shi za mu yi masa raddi. Za mu tabbatar masa da cewa shi wannan yaron ƙaton ƙungurmin jakin jahili ne, bai san ilimi ba, bai san ƙa'idar ilimi ba, amana ta ilimi da yake faɗa kwata-kwata bai santa ba. Amma za mu koya mar ita insha Allah da himmar manzo Allah sallallahu. Kun san ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, ba ma yin kwanmu dole sai da zakara. Eh, duk abin da za mu yi ba wai da ka muke yin sa ba. Dan haka yanzu za mu fara kunna muku wannan yaron, to daga baya kuma sai mu yi amfani da amsar da muke da ita wacce za ta tabbatar muku da abin da muke faɗa insha Allah. Yanzu nan insha Allah, yanzu nan za mu kunna muku shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da takaitacciyar saƙo zuwa ga al'umman wannan kafa ko wannan fage. Na ga mutane da dama sun dame ni da yawan saƙonni da kuma yawan zage-zage da sauran abubuwa, duk da wannan baya cikin abubuwan kulawa. To amma akwai abin da nake so in haska mutane game da posting ɗin da na ina ko jiya ne ko shekaran jiya ne, game da abin da ya shafi Professor Ibrahim Makari, da na yi posting ɗin hotonsa yana dukawa, yana ga yadda ya sunkuya, kusan ya yi ruku'u, yana ga yadda Ganduje. A mutane na ga da dama suna ta ƙorafi, wasu na cewa ai ina rashin kunya ga Farfesa Makari, wani ya ce neman suna, wani ya ce hasada, duk dai abubuwa dai gashi na wanda ba za a gani ba. To amma dai duk wanda suke faɗi, duka wanda yake faɗin wa'innan maganganu, shi ya san kanshi ƙaryata kanshi yake. To amma abin da nake so in fito wa mutane da shi shine kalmar da wasu ke amfani da ita ƙwaya biyu game da wannan kadiyar. To gwara in fito da abin fili domin mutanen da ake sawa a cikin duhu don su fahimci cewa fa shi lamari na addini ba lamari ba ne na wane ya aikata ko wane ya ce ko wane ya kaza. Aikin malami baya zama hujja a addini sai in yana da dalili. Maganar malami baya zama hujja a addini sai in yana da dalili.
Saboda manhajin talaqqi da muke da shi shine alkitabu was sunna. Duk wani malami sai dai ya raba ƙarƙashin wannan ya fito abin da zai ya fito ya samu darajar da zai samu da shi. To saboda haka mutanen da suke cewa ina rashin kunya ga Farfesa Ibrahim Makari, kafin ku faɗa min wannan magana sai ku faɗa ma shi yaran Farfesa Ibrahim Makari ɗin ga abubuwan da suke. Mu ba mu taɓa, inda mun ce za mu fito mu rama irin abin da yaransa suke ma malamanmu, a wallahi da ba za a sha ruwa a social media nan ba. To amma saboda kasancewan ba karantarwar mu ba ne, ba karantarwar da Malam Abubakar Gumi ba mana kenan cin mutuncin mutane, bisa duk abin da zaka faɗa ka ce mun cin.
To ƴan uwa, da Allah wannan paragraph ɗin ku ajiye mu shi da Allah. Yayi magana ya ce idan da za su fito su dinka yin raddi akan irin abubuwan da ake musu, da 'yan Tijjaniya mu sufaye ba za mu sha ruwa a intanet ba, a yanar gizo ba. To yanzu abin da nake so a ƙarshe sai ya ce wannan ba ita ba ce koyarwar da Abubakar Gumi ya bar musu. Koyarwa Abubakar Gumi ya ce ba koyarwar Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ku ajiye mun wannan koyarwar Abubakar Gumi. Ku ajiye mun wannan ƴan uwa, za mu zo kanta. Kuna ji ya ce wannan ba ita ce koyarwar da Abubakar Gumi ya bar musu ba. Kaga bai ce koyarwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, sahabbai ko tabi'ai ba, a'a Abubakar Gumi. To ku riƙe mun wannan ƴan uwa, bari mu ƙarasa jinsa.
Mutuncin mutane akai in an ce ka kawo guda ɗaya sai ka tsaya kana kama kame, illa iyaka gaskiya ce in an faɗa sai ka ga kai a wajenka cin mutunci ne. To ala ayi hal, mutanen da suke cewa kalma biyu da suke amfani da ita cewa wai Professor Ibrahim Makari duka wannan da ya ɗabi'ansa ne. An na ga ana ta comment da wasu hotuna ana cewa ai gashi ma wanda bai kai Gwamna Ganduje daraja amma ya dan musu haka. Da kuma magana suke cewa ai izala suke haramtawa. To ina so yanzu mai kallo na da saurare na, ina magana ne ba wai da yaku bayi da suke comment suke zagi ba, ina magana Suke zuwa su yi maganganu a wasu shafuka, sannan su zo suna habaice habaice.
Ku saurare shi da kyau ƴan uwa.
In za ku fito fili, ku fito fili, ku san ku su waye. Suna habaice habaice suna cewa wai wani kaza, wani kaza, wani kaza ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. A to in dai abin a ko dai wanda yake irin wayannan maganganun cewa ƴan izala ne suka ce haramun, ko dai jahili ko kuma mai sarrai, in ɗayan biyu za a yi ɗaya. To amma na fi zargin cewa galibin su jahilai ne, tunda galibi hatta lamarin da ake bayyanawa yanzu sai fa an bayyana wasu ka wato kadiyar hatta a littafansu, sai an bayyana ma suke sanin akwai wannan kadiyar, sannan su je su yi Google ko su yi research.
To kuna ji ƴan uwa, wannan ma nukudar ku ajiye mun ita. Yayi magana ya ce wai majority, wai waɗanda suke fitowa suke yin magana wai suke cewa wai izala ne suka haramta wai durƙusawa yayin gaisuwa. Yace wai majority waɗanda suke faɗar wannan abun to jahilai ne. Yace hasali ma wato da yawa waɗansu abubuwan sai sun expose, sai sun binkito abubuwan tukunna, sannan Tijjaniya ko sufaye za su san da wannan matsalar, sai su je su yi bincike a Google ko kuma su je gurin malamai su koya musu, sannan su zo su yi raddi. To alhamdulillah, to kaga a nan ya yanka kansa da wukar, wato ya yanka wuyansa da wuka, da kansa da hannunsa ya yanka wuyansa. Saboda me? Mai mukama yana cewa kalbahi ta ana tufi bi zulfi wal jari amarin an fi bi kadfi fa al haqa bil khatarina a amala allazina dalla sa'ayun fil ayati dunya wa hum yasabuna annahum yusinuna sun'a. To aikin da ya ɗauko kenan, wai shi in ka to a misali a kaddara yanzu a misali, shi dama ilimi ai ta aka yi a koyi ilimi a gurin ma'abuta ilimi, saboda Qur'ani abin da ya ce wa atul buyuta min abwabiha. Dan haka duk abin da zaka yi kada ka yi masa katsalandan, ka je ka nemi ilimi ta gunda ya kamata me ka nemi ilimi, saboda me kada ka zo ka yi hauka da kwaba irin na shi wannan yaron bin Alƙasim. Abin da yake so ya faɗa mana, wai wata mas'ala sai sun tauna ta sun fito da ita a cikin littattafanmu, sannan za mu tabbatar da za mu san matsalar ma mu je mu yi bincike a kanta. To bari ka ji yanzu wannan maganar da kai kake so ka yi wa makar raddi, ka ci mutuncin makari, wannan maganar da kai ka ɗauko littafin Shehu Usman bin Fodiyo, to mu kuma a littafin Shehu Usman bin Fodiyo a ciki za mu yi ma raddi a cikin littafin nasa, kuma za mu yi ma raddi a cikin littafin malaminka, Allahnka, annabinka, shine Ibn Taymiyyah.
Don mu tabbatar maka da cewa wannan magana ta jahilci da ka faɗa to za ta dawo kanka ne, hujja ce a kanka. Wannan shine abin da yake da akwai. Yawwa, yan uwa, bari mu ƙarasa sauraron sa.
Su tambayi malaman da za su ba su amsa, su suna raddi ga malaman sunna. Wallahi ni abin da na fahimta kenan. To na fa zargin jahilci ga ire-iren wa'annan masu hayaniya a social media, hatta a kadiyar littafan su din ma, kan cewa kaza kaza kaza, wallahi sai an je an ɗauko wani lokaci suke sanin ma da shi. Saboda me? Suna zaman kashe wando ne a tafiyar, ba abin da suka sani. To ala ayi hal, mutane a yi haƙuri da duk lafazin da zai fita a bakina. Ba na faɗin wannan maganganun dan ɓata wani rai ko kuma in ci zarafin wanda sauransu. Duk wanda yake ganin na ci zarafinsa ko na faɗi wani magana.
Kun ji abin da ya faɗa, ya ce baya faɗar wannan magana dan ya ci zarafin wani ko dan ya ɓata wa wani rai. Sai ni kuma na ce ƙarya yake wallahi azimi, kuma a bisa doro na hujja. Dalilin da isa na ce ƙarya yake, idan ba da ban yana faɗar wannan magana dan cin zarafin wani ko dan ya tozarta wani ba ko dan ya ci mutuncin wani ba, to wallahi ba zai faɗa ba. Ba zai faɗa ba. In ku ba haka ba, to lallai a cikin biyu dole sai an yi ɗaya. Ko dai ya zama na shi ɗin ƙaton jahili ne, maganganun da su Ibnu Taymiyya suka kawo da su Shehu Usman bin Fodio akan irin wannan matsalar, waɗanda suka tabbatar da Makari kwata-kwata baya akan doro wanda ba na gaskiya ba. To lallai idan yana da irin wannan, dole ya zamana ya fito ne dan ya tozarta wani ko ya ci mutuncin wani. Idan ku ba haka ba, to lallai jahili ne. Wancan ilimin da yake tabbatar da cewa shi ɗin yayi kuskure ba Makari ba ne akan kuskure, to lallai bai da iliminsa. Idan kuma yana da iliminsa, to yayi ne dan ya tozarta Makari. In between, ko dai wancan ilimin bai da shi, ya zama jahili akan abin, sai mu ce to shikenan dole ya ɗauki wannan ɓangaren na cewa yayi ne dan ya ci mutuncin Makari. Idan yana da ilimin abin da su Ibn Taymiyyah suka kawo da su Shehu Usman bin Fodiyo suka kawo, wanda ya tabbatar da Makari baya kan doro na bata, to shikenan sai mu ce to jahili ne. Idan kuma yana da ilimin, sai mu ce to yayi ne dan ya tozarta Makari. Wannan shine abin da yake da akwai. Amma bari mu karasa sauraron sa, sai mu ji abin da zai faɗa tukunna.
Da ke gani ke ganin bacin rai ne da sauransu, dan girman Allah, Allah ya bashi haƙuri. To amma fa gaskiya ita fa ba za ta duba girman ka ko kuma ra'ayinka ko kuma bacin ranka ba, a ce ba za a faɗa ba saboda karan ka ya ɓaci. Duk inda gaskiya take ya kamata a faɗi ta. Yanzu mu duba wannan littafin, gata Nurul Albab ne na wato Shehu Usman Dan Fodiyo. Wannan Shehu Usman Dan Fodiyo kowa ya sani ya zo ƙasar nan ya yi jihadi, ya yada ilmomi da tarbiyya tun kafin a haifi Izala, a haifi baban Izala, a haifi maman Izala, a haifi kakan Izala. Ya zo ya yi jihadi a ƙasar nan, ya tabbatar da addini, kuma kowa yana amfana da ilmominsa a yau. To duk wanda ya kalli wannan littafin ya Shehu.
To kun ji yan uwa, wai yanzu wai Shehu Usman bin Fodiyo yana magana ne akan Shehu Usman bin Fodiyo, yace wai Shehu Usman bin Fodiyo ya zo ƙasar nan tun kafin a haifi Izala, tun kafin a haifi baban Izala, tun kafin a haifi kai kakan Izala ma. Kaga kenan Izala bid'a ce, wani abu ne wanda aka kirkire shi a da can babu wannan abun. Shi kuma Shehu Usman bin Fodiyo da ya zo, ya zo da wani abu wanda tun a da da shi shine sufanci, koya wa ruhi girmama zatin Annabi Muhammad sallallahu da ƙaunarsa da kuma bin sahabban manzon Allah sallallahu da kuma girmama alayen gidan Annabi Muhammad sallallahu. Kaga abu shi wannan fa shine abin da Shehu Usman bin Fodiyo ya zo da shi. Ita kuma Izala fa wani abu ne wanda kirkirarsa aka yi daga baya, kaga ya zama bid'a kenan. Gaskiya mutanen nan ba ku da alƙibla, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Amma bari mu ƙara sauraron sa ƴan uwa, ai mana afuwa. Bari mu ci gaba da sauraron sa, yanzu nan za mu markaɗe muku shi insha Allah, ba dogon karatu za mu yi ba.
Da ya yi a cikin littafin nan game da abin da ya shafi durƙusan, shin ra'ayi ne dama dan yana da suke na ga suna zaɓa yaɗawa, kamar ya zama kamar zaɓi ne mutum zai zaɓa ma kansa yi, ko kuma wata manufa, ko yayi da wata manufa ne, ko yayi da koma da menene, wannan shi ya rage ma kansa. Amma fa ga abin da shari'a ta ce. Yanzu duk wanda ya duba wannan littafin Nurul Albab, San shi, mun san shi faran sani, har ma kun fi mu zakalkalewa akan Shehu Usman Dan Fodiyo kan cewa naku ne. To mun ji naku ne, amma kuma abin da ke cikin littafin shi baya kama da ayyukan.
Ai dole ku yadda namu ne.
Idan muka duba a cikin shafi na 34, za mu ga cewa Shan Fodiyo ya tattauna kadiyar durƙusu da kuma sunkuyawa wajen gayar da manya, a inda yake cewa: wa minha ayyul umurul lati ammatil balwa biha fil biladi ma ja'aluhu adaban li'udhaihim inda tahiyya. Yana daga cikin al'amura da ƙasar Hausa ta mamaye da shi na bala'i, ya ce shine abin da aka sanya shi a matsayin ladabi wajen gaishe da manyan mutane ta fuskan gaisuwa kan hina'i, kamar abin da ya shafi sunkuyawa. Haka Dan Fodiyo ya faɗa, kamar abin da ya shafi sunkuyawa. Ka ja layi akan wannan kalmar. Sai ce wa mutlaqul inhina'i ar-ra's inda tahiyya, mutlaqin zance wajen sunkuyar da kai wajen gaisuwa, sai ce haramun inda jamhurul ulama, haramun ne a wajen mafi yawan malamai. Wa huwa zahirul hadith alladhi rawahu at-Tirmidhi, wa huwa zahirul hadith alladhi rawahu at-Tirmidhi, shine zahirin hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, wanda hadisin nan daga Anasin, daga Anas, wanda martaban hadisin wa qala hasanun sahihun, martaban hadisin yana da martaba ta ingancin hasan sahihun, kuma duk ɗalibin hadisi ya san martaban hadisi mai hasanun wato kuma sahihun. Saboda haka su ma sun kafa hujja ne da wannan. Ka ji abin da Dan Fodiyo ya faɗa na farko, in ka lura da wannan magana, ita ce ra'ayin Dan Fodiyo haramun ne, abin da ya faɗa farko kenan. Kuma na biyu ya ce mafi jamhurin malamai sun tafi akan cewa sun kuya wanda irin wannan bin kuya wanda Professor Ibrahim Bakar ya yi haramun ne. Amma da na ga dama zan tsaya a wannan layin, to amma saboda amana ta ilimi.
To ƴan uwa, ga wata magana kuma, ita ma wannan ku ja mun layi akan wannan maganar. Wai da ya kawo maganar sai ya ce wannan maganar shi fa wannan maganganun da Shehu Usman bin Fodiyo yayi, magana ya kawo akan abin da ya shafi mai ra'ayinsa. Shehu Usman bin Fodiyo ya kawo ra'ayinsa, da ya kawo ra'ayinsa, ka san a ka'idar malamai, malamai idan aka samu saɓani akan wata matsala, duk da wannan karatun bai kamata in kawo shi a yanzu ba, sai a gabatun daga littafin a gabana wanda yake tabbatar da wato maganganun, littafin Shehu Usman bin Fodiyo da kuma littafin Ibn Taymiyyah, wanda zan kawo waɗannan maganganun. To abin da nake so yanzu ƴan uwa su fahimta a nan, maganar da ya kawo ta cewa Shehu Usman bin Fodiyo ya tabbatar da cewa wannan durƙusa wanda ake yi a yayin gaishe da wanda ya girmi mutum ko wanda yake babban mutum ne, Shehu Usman bin Fodiyo ya ce haramun ne. Ya kawo hadisi, ya kawo ya ce saboda hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Sayyiduna Anas, ya ce wannan haramun ne. Ya ce kuma to shikenan sai to kaga a nan Shehu Usman bin Fodiyo dan ya ba da amana ta ilimi sai ya kuma kawo wani sabon paragraph a gaba dan ya ganar da kai cewa ba fa iyaka wannan magana ce ta tabbatar da a'a, shi wannan ra'ayin sai kawo, wato malamai sun yi iktilafi akan wannan maganar. Yace to da akwai waɗansu malamai wanda su sun tafi akan cewa lallai yin hakan ba kuskure ba ne, ba haramun ba ne, matuƙar ba a nufin wani abu daban da shi. To shikenan shi da ya zo kan wannan gabar sai ya ce to shikenan bari ya ba da amana ta ilimi, wanda kuma da amana ta ilimi zai bayar shi wannan jahilin yaron bin Alƙasim, da amanar ilimi zai bayar to ba ma zai fito yi wannan maganar ba. Sai ku tambaye ni ku ce ina dalili? Dalili kuwa shine malamai sun fitar da amana ta ilimi, za mu kawo ta kuma ala nizamin kamar yadda suka faɗa, saboda kwata-kwata kai da ka jin wannan yaron ka san kwata-kwata bai san ka'idar ilimi ba, kwata-kwata bai san me ka'idar ilimi ba, dan da ya san ka'idar ilimi ba zai fito ba. Amana ta ilimi, ka fito akan abin da malamai suka yi saɓani dan wani ya ɗauki ra'ayin waɗansu malaman wanda ya ga ita ce fahimtarsa, ka fito ka ƙalubalance shi akan wannan matsalar, kuma ka ce amana ta ilimi zaka bayar. A ƙarya kake, ƙarya kake munafiki. Amma bari mu gama sauraron sa tukunna sai mu kawo muku Wato maganganun shi Shehu Usman bin Fodiyo wanda ya kore maganar shi wannan yaron da kuma maganar Ibn Taymiyyah. Dan haka ku saurare mu, bari mu karasa jin sa tukunna.
Da kuma mu ɗabi'a mu ba irin nasu ba ne da za su je su leƙo littafai su ɗebo inda ransu ya musu daɗi su karanta ma jahilai su musu kabbara. A'a, kamar yadda shi farfesa ɗin ya taɓa yi a cikin littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim na wato ainihin na Ibn Taymiyyah, inda ya ɗauko wani magana ya iktisarin sa. Domin ba haka ba ne, za mu karanto sannan mu kawo dalili, saboda mun san ba ma kwan mu sai da wa, sai da zakara. Na so in bar layin nan in ga wani zai ɗauko shi a matsayin hujja, to amma tun da ɗan Fodi.
To yan uwa, kun ji wannan falayin da zai karanto yanzu shine zai tabbatar muku da cewa wancan abin da Makari yayi ba kuskure ba ne. Wai ka ji da ya so ya bar layin, amma saboda amana ta ilimi bari ya kawo shi. Saboda me? Saboda ya san idan ma bai kawo ba, mu za mu yi masa diran mikiya mu ce to ai ka ce Shehu Usman bin Fodiyo ya ce kaza haramun ne. To da ya ce haramun ne ya yi shiru, ai ya ƙara wata maganar wacce ta tabbatar da cewa abun ba haramun ba ne. Shi an samu iktilafi akan abun, amma shi ga ra'ayinsa. Wai kaji wai ya kawo shi ne saboda amana ta ilimi. To da ka san amana ta ilimi ba ma za ka fito ka yi magana akan wannan ba, saboda abu ne wanda aka iktilafi. Ibnu Taymiya ya faɗa, Shehu Usman bin Fodiyo ma ya faɗa. Amma bari mu gama wannan tukunna. Bari ku ji to ɗan uwa abin da ya faɗa.
Ya kawo shi, zan kawo, ko da wani ya ɗauko shi ya san cewa ga amsar da ta dace da irinsu. Sai yan Fodi ya saki layi ya sake cewa wa afta ba'dul ulama bi jawazihi, wasu malamai sun yi fatawan cewa ya halatta idza lam yaqsud alaihi annahu ruku'un shar'an, idan ba a yi nufin cewa ruku'u ba ne na shari'a, ya halatta wasu malama. To a nan ne dan Fodi ya ja layi ya tsaya da jawabansa. To mu ɗauka malaman da suka cewa halal ne, mu ɗauka cewa shi Professor Ibrahim Makari ita ya ɗauka.
To alhamdulillah yan uwa.
Jama'a, duk wanda ya san
Wannan shine wato wannan shine ƙarshen abin da wato shi wannan bawan Allah ya faɗa a cikin littafin. Wato a bari mu ɗauko littafin na shi a bari mu gani littafin na shi Maulana a Shehu Usman bin Fodiyo, littafin Shehu Usman bin Fodiyo. Dan haka ƴan uwa, kowa ya ji bayanin da shi wannan yaro yi. Abin da yaron nan ya faɗa, yana ƙoƙarin ƙalubalantar Maulana Prof Ahmad Ibrahim, Professor Ahmad Ibrahim Makari akan wato gaisuwar da suka yi da Ganduje, ya ga ya ɗan sunkuya. Sai yake ƙalubalantar sa saboda abin da yake faruwa, su Izala har kullum wato sukan soki wani abu ko da abin yayi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar suna da wata ɗabi'a tare da wannan abun. Ma'ana abin da nake nufi, idan ya zama na Izala yanzu a misali, abin da ya shafi durƙusawa a misali, sun san wannan ɗabi'a ce ta sufaye, kuma duk duniya ɗabi'a ce ta girmamawa, ta girmama manyan mutane, ɗabi'a ce ta mutane masu kima da daraja. To Izala yanzu a misali, a karan kansu Izala za su ce da kai durƙusawa wani wanda yake na gaba da kai ne kuskure ne, haramun ne. Amma idan buƙatar neman duniya ta taso, to Izala za su je su durƙusa a gurin sarki ko a gurin wani gwamna ko wani shugaban ƙasa, za su je su durƙusa don su karɓi abin hannunsa. A nan sun manta da akwai maganar manzala sallallahu wacce ta kore yin hakan, saboda duniya suka tafi nema. Sai sun nemo duniyar kuma sai su ce wani sun ga yana yi shi dan girman zatin Allah ma yake yi, sai su ce wannan kuskure ne. To ku gane wannan karatun. Bari dai mu tafi direct akan abin da shi Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Abin da Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, ya ce wa min al-umuri allati amatil balwa biha fi hadhihi al-bilad ma ja'aluhu adaban li'uzama'ihim inda tahiyya kal inhina'i fi inhina'ir ra'as inda tahiyya haramun inda jamhurul ulama. Abinda shi Shehu Usman bin Fodiyo ya ce, wato yana ɗaya daga cikin abin da wato ya mamaye mutanenmu, wato al'ummar mu ta Hausa, Al'ummar mu ta Hausa a wannan yanayin da ake ciki a zamanin su ne ce a wannan yanayin da ake ciki, wato girmama manyan mutane. A lokacin girmamawa kuma ana yin amfani da sunkuyawa. A lokacin da ka je gaishe da magabacin ka, zaka dan durkusa ka sunkuyar da kai, yanayi dai na abin da ya shafi ladabi na girmamawa da mutuntawa. Yace to wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ya zame mana bala'i a cikin al'ummar mu, inji Shehu Usman bin Fodiyo. Yace kamar sunkuyawa, mutum ya sunkuyar da kansa a lokacin girmamawa. Sai ya ce to haramun inda jamhurul ulama, jamhur na malamai sun ce yin hakan haramun ne. Sai ya kawo wannan, sai ya ce wa huwa zahirul hadith alladhi rawahu Tirmizi an Anas wa qala hasanun wa qala huwa hasanun sahihun. Sai ya ce to kuma shine zahirin hadisin da Imam Tirmizi ya rawaito daga Sayyiduna Anas. To abin da nake so in faɗa a nan ƴan uwa, Shehu Usman bin Fodiyo bayan ya kawo wannan saboda ya tabbatar maka da amana ta ilimi, ba irin wancan abin da wancan gaɓotarin yayi ba. Sai Shehu Usman bin Fodiyo dan ya san mas'ala ce ta saɓani. Mas'ala ce ta saɓani. A ka'idar ilimi kuma ita mas'ala ta saɓani ba a yi mata irin wannan hauragiyar da shi wannan katon jahilin bin Alƙasim yayi. Shikenan Shehu Usman bin Fodiyo ya ce to wa abta ba'dul ulama bi jawazihi idza lam yaqsud minhu annahu ruku'un shar'an. Yace Shehu Usman bin Fodiyo ya ce waɗansu malamai kuma sun ba da fatawar cewa wato durkusawa ko sun kuyar da kai a lokacin gaishe da wanda yake sama da kai, ya ce ba haramun ba ne, daidai ne, matuƙar ba a nufin wato yin ruku'u na shari'a akan wannan matsalar. Wanda ko duk musulmin kirki babu ya ce za a yi musulmi a lokacin da zai gaishe da ɗan uwansa musulmi ya ji a ransa yayi ne don yin ruku'u na shari'a, ba zai yiwu ba. Kuma wannan maganganun da Shehu Usman bin Fodiyo ya kawo, kaga idan ka ɗauka zaka kaddara wato Shehu Usman bin Fodiyo magana ta farko ita ce ra'ayinsa. To dan yana ra'ayinsa kuma ba zai yi ya binne gaskiya ba, to sai ya kuma fito ma da wani ra'ayin na waɗansu malaman daban. Sai ya ce to wancan ra'ayin nasa ga hadisi, shi kuma wannan ra'ayin na biyu baya buƙatar sai ya kawo ma hujja, saboda shi ba a kansa yake ba. Wancan ra'ayin na farko su malamai su suke kan wannan ra'ayin. Wancan ra'ayin na farko yana ɗaya daga cikin malaman da suka tafi akan cewa haramun ne. Wannan kuma ra'ayi na dan haka ko to ga hadisi ga dalilin su. Ra'ayi na biyu kuma waɗannan kuma su sun tafi akan cewa daidai ne matuƙar ba a nufin saɓan Allah a ciki. Su kuma baya buƙatar dalili tunda ba matsalarsa bace. To dan haka a wannan littafin ai akwai Tuhfatul Ahbab bi adillati Nurul Albab wanda Mansur Sakkwato yayi, Dr. Mansur Sakkwato ai yayi magana shi kuma ya warware wannan matsalar. Ga abin da ya faɗa a ƙarƙashin hadisin. Kun sani dakta ɗan izala ne. A ƙarshe ma a ƙarshen wannan littafin nasa da yi na wannan sharhin na littafin na shi Shehu Usman bin Fodiyo Nurul Albab, sai da ya faɗi cewa wai Shehu Usman bin Fodiyo wai aqidar Ibn Abdul Wahhab yake da ita, wanda kuma ya san kuskure ne, hada kuma wallahi tallahi billahi ya faɗa, wanda shi ya san yin hakan kuskure ne ba daidai ba ne, saboda ya kawo waɗansu littattafai, ya kawo littafin Ibn Abdul Wahhab wai da kuma littafin Shehu Usman bin Fodiyo. Yace da wannan littafin na Ibn Abdul Wahhab da na Shehu Usman bin Fodiyo gabaki ɗaya abin da yake cikin wancan shine a cikin wannan, wanda a littafin Shehu Usman bin Fodiyo yana magana ne akan cewa wato Allah subhanahu wataala ba shi da muhalli, ba shi da makani. Shi kuma Ibn Abdul Wahhab a littafin sa yana magana akan cewa Allah subhanahu wataala yana kan al'arshi. To ta yaya zaka ɗauko wancan maganar ka ta da wannan? To ba wannan ba ne a gaban mu. Abin da yake a gaban mu yanzu shine wannan maganar da Shehu Usman bin Fodiyo yayi guda biyu. Na farko ya ce durƙusawa sunkuyawa a lokacin gaishe da ya subhanallah. To yan uwa ayi mana afuwa, wayar mu ta shutting down ta ɗauke, amma insha Allah da himmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ci gaba. Subhanallah, wallahi wayar mu ta ɗauke, sai dai ayi mana afuwa. Insha Allah za mu ci gaba insha Allah yan uwa,